Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asali na kashi na 11. Ke ma dai Maryam, to ina ruwanki da inna? Wurina kika zo ai ba wurinta ba. Kuma na san ba wai saboda wani abu take yi miki irin wannan kallon ba. Kawai dai ita haka take, wani lokacin ko ni gani gani take yi mini. Kuma maganar zuwa gidanku, ina ce jibi ne birthday ɗin yaya, to ai zan zo. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Gaskiya kam ya kamata, don kin san yaya ya gama faɗa wa kowa ke ce baƙuwarsa ta musamman. Ɗan zare ido Humaira ta yi ta ce, "Ban gane ni ce baƙuwarsa ta musamman ba. Ni za ki ja ma wallahi na fasa zuwa." Kallon baki isa ba Maryam ta yi mata. Ke ni dai dama zuwa na yi ki raka ni. Ina so na ɗan yo shopping kuma yaya baya nan bare ya kai ni. Maryam ta faɗa tana kallon Humaira. Kut, rufa mini asiri matar nan dan rufa mini asiri matar nan dan Allah. Ke ma dai kin cika son wasting kuɗi. Duk yaushe ne yaya ya kai mu kuma ya ce duk abin da kike so ki ɗauka. To yanzu me za ki saya wanda kika manta baki siyo ba? Kina da matsala Aisha, zan je ne na dubo abin da ya kamata na bawa yaya as gift ranar birthday ɗin. Inna lillahi, to ni me zan bashi? Kin ga dai ba kuɗi ne da ni ba, kuma ban san lambar yaya ba, da sai na tambaye shi kuɗi kin ga. Kar ki damu, ai tare za mu saya, sai mu ce gift ne daga ƙannen shi, hakan yayi? Sosai ma na gode Maryam, amma fa ba zan fita ba, ba zan fita daga gidan nan ba yanzu. Mu haɗu a school gobe, wallahi inna ta fara faɗa. Ni kuma ba na son ranta yana ɓaci a kaina, kin san tsoho na kowa ne. Haka ne kam Maryam ta faɗa, sai goben kuma. Ki shirya da wuri don ba yaya ne zai kai mu ba, direba ne. Ya kamata na kira na ji yarinyar nan ya take ne, subhanallahi. Shi sai yanzu ma ya tuna da zancen makarantarta. Dafe kai yayi yana mai ciro waya aljihunsa, mai gadi ya kira ya ce ya kai wa Humaira wayar. Yallaɓai, ai ta tafi makaranta. Makaranta? Haisam ya maimaita cike da mamaki, kar dai a ce a ƙafa take zuwa. Yanke wayar kawai yayi, shi duk Momi ce ta dagula masa lissafi. Fatan shi dai Daddy ya bashi haɗin kai ya yi abin da zai yi ya koma Katsina, don shi ya gaji da zaman nan da yake. Ko da Humaira ta dawo school, mai gadi ya sanar da ita kiran da Haisam ya yi. Ba tare da damuwa ba ta ce ya kira shi. To, kiran shi ya yi sai dai bai ɗaga ba. Har za ta wuce sai ga kiran shi ya shigo. Amsar wayar ta yi ta samu wuri ta zauna. Assalamu alaikum shine abin da ta furta cikin sanyin murya. Haisam da yake a kwance, lumshe ido yayi yana jin yadda amon sallamar take fita. Shirun da ta ji ne ya saka ta duba wayar. Gani tayi yana kan layi. Sake maida wayar ta yi a kunnenta ta ce, "Yaya, ko baka ji ne?" Daga can ya ce, "Ina jin ki, fushi nake yi da ke. Wato idan ba ni ne na neme ki ba ke dai ba za ki yi tunanin nema na ba ko?" Dariya Humaira ta yi ta ce, "Yaya, yayi salonka yana burge ni. Wato idan ka san baka da gaskiya to sai ka riga mutum zuwa gun alƙali. Ka san dai babu waya a hannuna, to da me zan neme ka?" Ok, haka ma za ki ce? Yanzu da wayar waye ni na neme ki? Mai gadi, ta ba shi amsa. To me yasa ni baki neme ni da ita ba? Shikenan, dama kiran ki na yi na ji ya kike. Ɗazu na kira an ce kina school, ba dai a ƙafa kike tafiya ba. To yaya, ya zan yi tunda ka tafi ka manta da ni? A nan kuma ka san ba zai yiwu na yi ta zama a gida ba. Za a wuce ni sosai, shi yasa kawai, amma ba a ƙafa nake zuwa ba. To a me kike tafiya? Shiru ta yi tana tsoron ta ce yayan ƙawarta ne yake kai ta ya yi mata faɗa. Ko ba ki ji na ne? Eh to. Kame kame ta fara yi masa, ganin hakan ne ya saka shi ce mata ta je ta huta. Ya san yanzu ta dawo school ta gaji. Sallama suka yi, ta baiwa mai gadi wayar ta shiga ciki. Sosai Humaira take tunanin abin da ya kamata ta kai wa Abdallah, a yanda ya nuna kulawar shi gare ta ai ya kamata ita ma ta kai mishi wani abun. Ga Maryam sai wani zuzuta ta take yi. Tunawa ta yi da akwai kuɗin da Haisam yake bata lokacin idan ya kai ta school. Bata taɓa amfani da kuɗin ba, da sauri ta janyo jakar makarantar ta zazzage littattafan ta yi duk a ƙasa. Ai kuwa sai ga kuɗi kashi-kashi, wani daɗi ta ji, ko ba komai dai ta fi son ta bashi kyautar da guminta.
Ita dai bata san me yasa ba, amma tabbas tana jin Abdallah a ranta. Ta bar hakan ne akan shaƙuwa ce da kulawa da yake nuna mata. Da kanta ta tafi wani ƙaramin mall da bayi da nisa da gidansu, sai dai ta rasa ma me za ta siyo masa. Tana cikin zagaye shagon ne ta ga wata classmate ɗinsu. Da fara'arta suka gaisa, yarinyar ce ta ce, "Me za ki saya?" "Wallahi shi nake nema." Dariya ƙawarta ta yi ta ce, "To ke kuwa haka kawai za ki zo mall ba ki da abin saya?" Hararta Humaira ta yi ta ce, "To yayana ne zai yi birthday, ina so ne na bashi gift. Me kika san maza suna so?" Shiru yarinyar ta mata, zuwa can ta ce, "Why not ki sai masa wristwatch ko dai perfume haka?" "Yes," Humaira ta faɗa cikin jin daɗi, "kawai bara na ɗaukar masa agogon, na ga yana son shi sosai, kullum yana sakawa, amma zo ki taya ni zaɓa." Haka suka yi ta ɗaukar agogon suna ajiyewa saboda kowanne suka ga price ɗinsa so expensive. Da ƙyar suka samu wani 7K, shi ma ƙawarta ne ta cika 2K. Sosai ta yi mata godiya, haka ta dawo gida cike da murna. Ta san Abdallah ɗan gayu ne sosai, zai so kalan agogon saboda yana da tsada ita a nata gani. Yanzu Humaira sam bata damu da irin kallon da Inna take yi mata ba, a cewar ta Allah ya san ba wani abu mara kyau take aikatawa ba, saboda haka ko da ta dawo gidan Inna ƙin kallonta ta yi. Ita ma bata bi ta kanta ba, ta yi shigewarta ɗaki. Zaune ta yi tana tunanin ya za a yi ta nuna wa Maryam kyautar da ta tanada. Allah sarki, shi ne amfanin waya fa, da yanzu sai na kira ta. Kai, bari ma kawai na yi surprising nata, wata zuciyar ta faɗa mata. Tashi tai ta ɓoye agogon ɗin a durowa. Ranar birthday sosai gidan su Maryam ya cika da 'yan uwa. Kai sai ka ɗauka hidimar aure ake yi, amma wai duk shagalin murnar zagayowar ranar haihuwar Abdallah ne. Ba wai saboda ya fi kowa ba ne, a'a, kawai a yau ne ya shaida musu zai gabatar musu da wacce yake so. Kowa murna yake yi, musamman mahaifiyar shi, domin kuwa ta fi kowa fatan ganin Abdallanta ya yi aure. Shi mutum ne mai son jama'a, shi yasa ko a family kowa yake son shi. Tun around 2 p.m. ya damu Maryam akan ta tafi ta zo da Humaira tare da bata kayan da za ta saka. Direba ya sa ya kai masa Maryam har gidan su Humaira. Abokanan shi sai tsiya suke masa akan ba wai don Allah ya shirya taron ba, kawai saboda ya samu hanyar bayyana soyayyar shi ne. Tunda tsoron mata yake yi ba zai iya tunkarar ta ba. Ba zai iya tunkarar ta daga shi sai ita ba. Shi dai dariya kawai yake bin su. Ɗaya daga cikin abokan ne mai suna Auwal ya ce, "Ni kam abokina, wace classic ɗin ce ka faɗa tarkonta da yawa haka? Lallai na san ko wace ce, to ta kai matuƙa." Dariya Abdallah ya ce, "Ku yi min addu'a ta karɓi tayin soyayyar tawa dai tukunna." Dariya suka yi dukkansu. Ko da Maryam ta samu Humaira baccinta kawai take hankali kwance, duka ta kai mata a baya, a firgice ta farka. Suna haɗa ido da Maryam ta haɗe fuska cikin jin haushin dukan da Maryam ta yi mata ta ce, "Amma dai baki da kirki, ya saki samu mutum yana bacci ki wani tashe shi? To ai sai ki duba lokaci, kin manta yau ne taron yaya ko? To kin ganni tun ɗazu ya dame ni, dole a nan gidan zan shirya da kayana na zo. Don Allah ki tashi ki yi wanka saboda kar mu ɓata lokaci." "Kai, amma Maryam kin cika zumuɗi, duka fa ƙarfe 3 ma bai yi ba. Ina ce sai 4 za a fara." "Eh, duk da haka dai ya kamata mu zama cikin shiri Aisha." Humaira ba don ta so ba ta shiga wanka, sai da ta fito ita ma Maryam ta shiga. Yadda ta fito wanka haka Maryam ta fito ta same ta. Ɓata fuska ta yi ta ce, "Wai me kike yi haka? Ki fara shiryawa mana." "Wane shiri? Ina ce Vaseline ne na shafa. Ki shirya kawai, foda zan shafa mu tafi." "Wallahi Aisha baki isa ba, make up za mu ɗauka sosai. Yaya ya ce mu ne manya a gun taron, kuma fa har da abokanan shi za su yi attending. Baki ma san wani abu ba, a yau ne zai bayyana wa budurwar shi soyayyar shi." Dam! Humaira ta ji gabanta ya faɗi. To me ke shirin faruwa da ita? Kawar da tunanin ta yi tare da murmushin yaƙe. Ta dai Maryam bata kula da yanayinta ba, ta ci gaba da faɗin, "Wai kin san yadda kowa ya matse ya ga, kowa ya zaƙu ya ga wace ce yarinyar? Kin san fa shi bai taɓa yin soyayya ba. To idan kuma yarinyar ta ce ba ta son shi fa, ko ta ƙi halartar taron?" Humaira ta jefa wa Maryam tambayar.
Ba tare da ta san fitowarta ba. Murmushi kawai Maryam ta yi tare da faɗin, "Ai yayan nawa mai tsada ne. Na san babu wata mace da zai ce yana so ta ƙi amsa tayinsa. Kawai ki tambaye ni ya abin zai kasance." To ina jin ki," Humaira ta faɗa a gajarce. Idan an kusa gama taron ne za a buƙaci ya yanka kek tare da budurwarsa, to a lokacin ne zai bayyana ko wace ce, ita kuma za ta taso tare da gift ɗin da ta riƙo masa. Idan ya ba ta kek ɗin a baki, kin san me hakan ke nufi? Girgiza mata kai Humaira ta yi ta ce, "To yana nufin kin amince da soyayyata. To idan kika buɗe baki kika amsa, hakan na nufin kin amince kenan. Sai ki gabatar da gift ɗin da kika riƙo masa. Daga nan kowa zai ba shi gift, sai a ɗan yi abin da za a yi a watse, shi kenan fa." Ajiyar zuciya Humaira ta sauke, amma dai abin ya burge ta tun kafin ta gani a ido. Katse mata tunani Maryam ta yi da faɗin, "Kin ga kuwa dole mu yi kwalliya ta musamman tunda mu ne ƙanne ko?" Zama Humaira ta yi, Maryam ta yi mata make up, ba wai an yi mata heavy ba ne, amma tabbas ta yi kyau, dama ita ɗin kyakkyawa ce. Ita ma Maryam kwalliyan ta yi, sannan ta fitar musu da kayan da za su saka. A nan ne Humaira ta yi tsaye akan ba za ta saka kayan da Maryam ta zo da shi ba. Ita ma nata za ta saka. Babu yanda Maryam ta iya, dole ta ƙyale ta. Wardrobe ɗin kayanta ta buɗe, ta ma rasa wanne za ta saka. Ina ma tana da irin lace ko atamfa da sai ta saka su, amma babu akan yadda Haisam ya tanadar mata. Wata doguwar riga ta gani, ready made ce, amma fa da ka gani ka san ba ta wasa ba ce. Ta ji adon stone sosai, rigar ta burge ta. Tunda ta saka Maryam ke yaba irin kyan da ta yi. Za ta yafa gyalen Maryam ta riƙe ta. "Haba ke dai, sometimes dan kina wani abun kamar 'yar ƙauye. Wa ya ce miki idan an saka irin wannan kayan yafa gyalen ake? To me za ki ɗora a kanki? Kin ga malama, zauna." Babu gardama ta zauna kuwa. Gyara mata gashinta Maryam ta yi, ta ɗan kwanto da shi a gaban goshinta, sannan ta yi mata rolling. Ita kanta Humaira ta san ta yi kyau. Ana faɗa mata tana da kyau, amma bata taɓa yarda ba sai yau, lallai kuɗi babu abin da ba su sakawa. Ita ma Maryam ta yi kyau sosai cikin shigarta, ita kam jallabiya ce irin ɗan Dubai ɗin, irin 'yar Dubai ɗin nan, ta yi mata kyau sosai. Ajiye wanda ta wacce ta kawo wa Humaira ta yi, ta ce wallahi ba za ta koma da ita ba, don ba ta so ta baiwa wani. Ko da suka fita gidan 5 ta wuce. Gashi Abdallah sai faman kiran wayar Maryam yake ba ta ɗagawa saboda ta bar ta a silent. Inna bata san fitar su ba, already direba yana jiran su a waje. Kawai shiga suka yi suka kama hanya. Tun a bakin gate ɗin gidan Humaira ta fahimci su Maryam ba ƙaramin arziki ne da su ba. Bata gama rikicewa ba sai da mai gadi ya wangale gate suka shiga, kamar ba za a mutu ba. Abin da ya zo ranta kenan lokacin da ta farka gidan su Haisam. Tabbas ta tabbata shi ɗin mai arziki ne, ashe akwai wanda ya dama shi ya shanye. Babu kowa a harabar gidan, kai ba za ka ce ana wata hidima ba. Ba su fito a motar ba. Maryam ta ɗauko wayar don shaida wa yayanta isowarsu. Sai a lokacin ta ga tarin miss call na Abdallah, ba su kiran shi ta yi, kawai ta ce su wuce inda ake taron. Ita dai Humaira al'ajabi ya ishe ta. A yanda su Maryam ke rayuwarsu, ba ta ɗauka arzikinsu ya kai haka ba. Maryam ce a gaba, ita kuma tana binta a baya. Can wani ƙaton wuri ne ba za ka taɓa ɗauka a gidan yake ba. An ƙawata shi sosai. Suna aza ƙafarsu MC na faɗin, "Mrs. Abdallah, it's time to cutting cake. Miss Abdallah, it's time to cutting cake." Cikin rashin kuzari Abdallah ya ɗago kai. Ya gama saddaƙarwa Aisha ba za ta zo ba. Waigawar da zai yi yayi ido biyu da ita. Wani shock ya ji, cike da izza ya ce ba zai iya yanka cake ba tare da princess ba. Umarni MC ya bashi akan ya kira sunanta. Aisha Ahmad shine abin da ya daki kunnen Humaira. Tsaf ta tsaya, ta kasa gaba bare ta yi baya. Cikin tsananin murya Maryam ta kama hannunta. Dama abin da take zata kenan, hasashenta ya zamo gaskiya. Yanayin yadda Humaira ke tafiyar, sai ka ɗauka wani salon yanga ne, ita kuwa babu komai a ranta sai tsabar tsoro. Imagine gaye kamar Abdallah ya ce da ita zai yanka cake. To idan ta tuna da abin da Maryam ta faɗa mata, hakan na nufin yana son ta kenan. Kai ina, ta baiwa kanta amsa tana girgiza kai. Ita bata ma san tana yi ba. "Act wisely mana," Maryam ta raɗa mata a kunne. Har kusa da Abdallah Maryam ta kai ta.
Kowa sai tafi yake. Wurin fa ya kaure da hayaniya, wasu na faɗin ta yi ƙanƙanta, wasu na ganin ya iya zaɓe. MC ne ya roƙi kowa akan ya yi shiru domin ganin shin Abdallah zai yi nasara a soyayyar shi ko kuwa. Shiru wurin ya ɗauka. Umarni aka baiwa Abdallah akan ya yanka. Babu ɓata lokaci ya yanko kek. Maraice fuska ya yi lokacin da ya nufo bakinta da shi alamar ta karɓa. Kallon jama'ar da ke wurin ta yi, ta ga kowa su yake kallo, mai da kallonta ta yi ga Maryam. Hannuwa biyu ta haɗa alamar roƙo, ai kuwa babu musu ta buɗe baki ya saka mata. Ai sai aka ɗauki sowa, kowa ya fara fitowa yana kawo kyautar da ya riƙo. Sosai ya samu gift, daga ƙarshe aka ce Humaira ta bada nata. Da sauri Maryam ta taso don ta wakilce ta, girgiza mata kai Humaira ta yi. Sai gashi ta fitar da ɗan box ɗinta, ta buɗe agogon, ta fito ta kama hannun shi Ta kamo hannun shi katsake yayi yana kallon ta, bai yi tunanin haka ba. Tana gama ɗaura masa a hannu, wurin ya ɗauki sowa sosai. Humaira ta burge kowa da yake wurin. She is so younger in looking but classic in nature. To masu sauraro, a nan za mu kwana, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba. Ma'assalam.